Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku umarci yaranku ƙanana da su yi sallah. Murru sabiyyi bis salah idza balaga 7 sinin. Ku umarci yara ƙanana, yaro ƙarami ya yi sallah idan ya kai shekara 7. Wa idza balaga 10 sinin fadribuhu alaiha. Idan ya kai shekara 10 bai yi ba, to a iya dukansa a kan rashin sallah. A wannan hadisin, kamar yadda kuma hadisi na gaba a Imamu Ahmad da Abu Dawud da Daral Qutni da Imam Bagawi sun rawaito hadisi daga Amr bin Shu'aib, daga babansa, daga kakansa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa murru auladakum bis salah, ku umarci yaranku da su yi sallah, wa hum abna'u 7 sinin, idan suka kai shekaru 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna 10 sinin, ku doke su idan suka kai shekara 10 ba sa yin sallah. Wa farriqu bainahum fil madaji, kuma ku raba makwancinsu lokacin da za su kwanta. A ƙarƙashin wannan hadisin za mu duba mu ga kasancewar yaro sallah bata zama wajibi a kansa ba, amma mu duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke umartar al'ummar musulmai da su umarci 'ya'yansu ƙanana da su yi sallah a lokacin da suke shekara 7. Haka kuma su dake su yayin da ba su kai suka kai shekara 10 ba sa yin sallah. Fal'asafu shadid, a yanzu haka muke game da yaranmu. Kowa yana lazimtar ƙoƙarin umartar yaransa ƙanana da su yi sallah. Shin kana yin koyi da irin wannan, ya kai mai soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da'awa yana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu yanda za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi